Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke maku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, ɗan siyasa, masanin harkokin kuɗi, kuma ɗan gwagwarmayar ƙwato 'yancin talaka. Tabbas gaskiya ba ta neman ado, kamar yadda ɗai 'yan iya magana ke cewa. Ɗaya daga fitattun 'yan siyasa a Najeriya waɗanda gaskiyarsu ta fito fili shine Abdulkadir Balarabe Musa. Domin ko shakka babu ya nuna iyakar gudun son duniya, musamman a fannin tara dukiya da kuma tsananin son a yi abin da ya dace. Ya goge matuƙa wajen ganin ƙwato 'yancin talakawa, ya goge wajen sukar muradun gwamnati, musamman waɗanda ba su yi daidai da tunaninsa ba. Sunan shi Abdulkadir Balarabe Musa. An haife shi a garin Kaya da ke jihar Kaduna a yanzu a watan Agustan 1936. Ya yi karatu a makarantar Middle da ke Zaria daga 1947 zuwa 1952. Daga nan ya wuce makarantar koyon ilimin gudanarwa, wato Institute of Administration da ke Zaria, inda ya kammala a shekarar 1953. Ya yi aiki a matsayin akanta daga 1953 zuwa 1955. Kafin nan ya koma malamin makaranta na shekara 5, inda ya aji aikin malinta a shekarar 1960 bayan samun 'yancin Najeriya. Ya yi aiki a matsayin sakatare kuma akantan gidan rediyon Arewa daga shekarar 1960 zuwa 1976. Kuwa Balarabe Musa ya aiki a wurare daban-daban da ya shafi harkokin kuɗi a London ta ƙasar Birtaniya. A lokacin da yake ayyukan a can, ya yi karatu mai zurfi kafin ya dawo gida Najeriya. Balarabe Musa ya tsunduma harkokin siyasa a lokacin da aka kafa jam'iyyar NEPU a shekarun 1940 kafin ya tafi ƙasar Birtaniya. Bayan shekaru 3 da ya dawo Najeriya, Balarabe Musa ya tsaya takarar gwamna kuma ya ci a 1979 ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Mutum mai tsatsauran ra'ayi akan abin da ya yarda da shi, ya tsaya takara a jam'iyyar PRP wacce ta samo asalinta daga NEPU. Wannan jam'iyya dai tana da ra'ayin ƙwato haƙƙin talakawa a Najeriya, kuma shi kaɗai tare da Muhammadu Abubakar Rimi na Kano ne suka ci takarar gwamna a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta PRP. Za a iya cewa Balarabe Musa ya fara mulkin jihar Kaduna da kafar hagu, domin kuwa tun daga farkon gwamnatin tasa aka fara rigima tsakaninsa da majalisar dokoki wacce ke da rinjayen mambobin jam'iyyar NPN. Daga matsalolin da ya fara samu shine rashin amincewa da sunayen mutanen da ya tura a matsayin 'yan majalisar zartaswa da ya tura wa majalisar ta dokoki. Daga baya kuma da Sarkin Katsina Usman na Gwaggwayar rasu, rigima ta barke tsakanin Balarabe Musa da jagororin majalisar dokoki wurin naɗa sabon sarki. Dangantaka dai ta yi tsami iya tsami har dai aka tsige shi a shekarar 1981. Wannan kuma ya sanya shi ne ya zama gwamna na farko da aka tsige a tarihin Najeriya. Balarabe Musa ya yi aiki da kalamansa ba kamar sauran 'yan siyasa ba, domin kuwa har aka tsige shi daga gwamna ya gina rayuwar shi ne akan tsantsaini da gudun duniya har ya rasu. Balarabe Musa yana a gidansa na tun asali mai ɗakuna uku, kuma ya yi amfani da tsohuwar motar shi har ƙarshen rayuwar shi. Bayan dawowar dimokuraɗiyya a 1999, Balarabe Musa ya farfado da jam'iyyar PRP kuma ya zama shugabanta na ƙasa. Duk da cewa mafi yawancin abokanan shi da suka yi PRP a shekarar 1979 sun shiga jam'iyyar PDP, Balarabe Musa ya nuna soyuwar shi ga jam'iyyarsu ta asali PRP wacce ta samo asali daga ne. Tun bayan zaɓen 1999, Balarabe Musa ya ci gaba da sukar gwamnati da kuma ankarar da su akan abin da ya kamata yi. Balarabe Musa ya ci gaba da fafatawa a siyasa, inda a shekarar 2003 ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, sai dai bai samu nasara ba. A lokacin da ake fafutukar yaƙin neman zaɓen ne Balarabe Musa ya bayyana cewa shi ko kuɗin buga fasta ba shi da, bare wanda zai baiwa mutane su zaɓe shi. A shekarar 2018 Balarabe Musa ya bayyana cewa ya daina siyasa, ya bar wa matasa masu tasowa dama su.
Su ma su fafata domin bayar da tasu gudunmawa. Ya rasu 11 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 a To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.